Safiya, ga takaitattun labaru daga jaridun Najeriya a safiyar yau Litinin 20 ga watan 11 hijira ta 2023 miladiyya, wacce ta daidai da 7 ga watan 5 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Ministan sufurin jiragen sama da raya sararin samaniya Festus Keyamo ya ce kamfanin jiragen sama na Emirates Airlines zai fara gudanar da zirga-zirga a Najeriya nan ba da daɗewa ba. Keyamo, wanda ya bayyana haka ta hanyar asusunsa na X a ranar Lahadin da ta gabata, ya ce ya gana da wasu manyan jami'an dakon hutar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, inda ya ƙara da cewa za su bayyana ainihin ranar da za su fara aiki. Kotun ɗaukaka ƙara da ke zaman kanta a Abuja ta soke zaɓen gwamna Caleb Mutfwang na jihar Filato. Wani kwamiti mai mutane uku a wani mataki na bai ɗaya a ranar Lahadin da ta gabata ya ce Mutfwang ba shi da inganci daga jam'iyyar PDP kamar yadda sashe na 285(2) na kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanada. Bayan shekaru 7 da tserewa daga gidan yari bayan samunsa da laifin safarar miyagun ƙwayoyi, jami'an hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa sun sake kama wani shahararren mai raba haramun a babban birnin tarayya Abuja, Ibrahim Momoh, wanda aka fi sani da Ibrahim Bendel. Hukumar yaƙi da doka ta ƙasa NDLEA ta a yayin wani samame da suka kai ma maɓoyarsa a filin Dabo, yankin Dei-Dei a babban birnin tarayya Abuja. Ƙungiyar direbobin tankar mai ta ƙungiyar ma'aikatan man fetur da iskar gas ta Najeriya a ranar Lahadi sun yi barazanar ficewa daga ƙungiyar NUPENG. PTD ta bayyana cewa za ta fice daga ƙungiyar mai idan shugaban NUPENG na ƙasa Williams Akporeha da babban sakataren Olawale Afolabi suka kasa yin murabus daga muƙamansu. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Sakataren Gwamnatin Tarayya Sanata George Akume a ƙarshen mako ya ce jam'iyyar All Progressives Congress a jihar Benue ba za ta sake barin wani ya gudu da wa'adin jam'iyya ba. Akume ya bayyana haka ne a taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar da aka gudanar a gidan gwamnatin da ke Makurdi SGF, wanda ya samu wakilcin ɗaya daga cikin dattawan jam'iyyar Simon Shango, ya ce jam'iyyar ta ƙudiri aniyar tabbatar da zaman lafiya da haɗin kai a cikinta. Mataimakin gwamnan jihar Edo Philip Shaibu a jiya ya jajircewa ubangidansa Gwamna Godwin Obaseki ta hanyar bayyana burinsa na yage shi a shekara mai zuwa a jam'iyyar Peoples Democratic Party (PDP). Da yake bayyana dalilin da ya sa ya jefa hularsa cikin zobe, ya ce Edo na buƙatar shugaba mai amfani. Wasu 'yan bindiga sun sace mahaifin mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Kwali a babban birnin tarayya Abuja, Alhaji Mohammed Yakubu, wata mata mai juna biyu da wasu mutane biyar a ƙauyen Yewuti na ƙaramar hukumar. An bayyana cewa an harbe wani ɗan ƙauyen Hussaini Kure a yayin harin. A ranar Lahadi ne Shugaba Bola Tinubu ya sauka a birnin Berlin na ƙasar Jamus domin halartar taron G20 Compact with Africa da aka shirya yayi ranar Litinin. Jirgin shugaban ƙasar rundunar sojojin Najeriya Air Force na ɗaya ya sauka a filin jirgin saman Willy Brandt Berlin Brandenburg International Airport da ke Berlin da misalin ƙarfe 1:17 na safiyar Lahadi. Wani ɓangare na ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ƙarƙashin jagorancin Okechukwu Ofoegbu a jihar Imo ya umarci mambobinta da 'yan fansho da ba a biya su albashinsu da su miƙa bayanansu. Za a miƙa bayanan ne ga mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu, wanda ke shiga tsakani a rikicin gwamnatin Labour State. Kimanin kashi ɗaya bisa uku na waɗanda suka nemi shiga aikin 'yan sanda a aikin da ake yi an ƙi amincewa da su. Hukumar Kula da Aikin 'Yan Sanda (PSC) ta bayyana jiya cewa mutane 190 zuwa 741 daga cikin 547 zuwa 774 da suka nemi a yi watsi da su an yi watsi da su ne saboda gaza cika sharuɗɗan da suka haɗa da shekaru, rashin cancanta da kuma rashin lafiyar jiki.
Ku kasance da mu a koda yaushe a Twins Empire akan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibrin nake cewa ku huta lafiya.